Yau kuma scrub zan koya muku da baƙin gawayi. I, na faɗi da baƙin gawayi. Ku biyo ni ku ga yadda ake yi domin ku huta da sayen na shago. Kun ga to yadda ake. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku sama min gawayi, ma'ana baƙin gawayi, kowane irin gawayi na kowane irin itace. Bayan an riga da an sama min shi, sai a niƙa min shi ko kuma a daka min shi yayi biris biris kamar haka, yayi gari ko kuma ya fi haka ma da kuwa. Daga nan gurin sai a zuba min cokali ɗaya, cokali biyu, sai a zuba min cokali uku a cikin wani mazubi daban a gefe. Daga nan sai a kawo min ƙasar kalaba kamar yadda kuke ganin ta, a daka min ita, ita ma ta yi laushi, sai a sama min cokali ɗaya, ita ma sai a zuba min a cikin wannan gawayin, a motsa su, sai a ajiye min su gefe. Sai a nemo min aloe vera gel. Wannan aloe vera gel ne, sai a sama min shi, sai a matsa min aƙalla kamar cokali biyu a ciki. Ga cokali na farko kamar yadda kuke gani, sannan kuma za mu ƙara cokali ɗaya domin ya ishe mu ya mana yadda muke buƙata kamar yadda kuke gani. Bayan an riga da an matsa min aloe vera gel, sai a ajiye min gefe guda. Sai a nemo min zuma, ma'ana honey, wadda take mai kyau, wadda ba siga a cikinta. In aka nemo min ita domin gyaran jiki, sai a zuba min ita ma kamar cokali guda ko kuma cokali ɗaya da rabi kamar yadda kuke gani. Mu je zuwa. Ana nan gurin sai ku nema mini man kwakwa, ma'ana coconut oil. Coconut oil, amma wannan mai haɗi ne kamar yadda kuke gani. To amma normal za ku iya samun man kwakwa, sai ku zuba min kamar cokali guda biyu. Bayan kun riga da kun zuba min cokali guda biyu, shi ma sai a ajiye min shi gefe, a ajiye wannan roba ta man kwakwa gefe. Sai a nema min tea tree oil, ma'ana man ciyawar shayi ne wannan. Shi ana sanya shi domin gyaran fata, sannan kuma da ƙamshi, za ku ji scrub ɗin yana ƙamshi sosan gaske. Bayan an riga da an zuba min wannan, sai a tabbatar da an riga an motsa su ciki da waje, a tabbatar da an motse shi duka gabaki ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya a motsa shi. Uwar gida, amarya, duka kowa gabaki ɗaya, kowace irin mace za ta iya yin amfani da shi. Yaya ake yin amfani da shi? Zama ake yi dangargar akan kujera, sai a shafe jiki gabaki ɗaya, gabaki ɗayan jiki, duka gabaki ɗayan jiki. In kuma za a iya barin shi a fuska ne kaɗai da hannaye, falillahi alhamdu. In kuma duka jiki ake so, sai a yi. Jiki yana gyaruwa sosai, yana fidda wani baƙi-baƙi, yana gyara fata, yana wanke jiki, yana ƙara lafiya duka gabaki ɗaya. Daga ƙarshe muna fatan za ku yi sharing, ku yi liking domin 'yan uwa su gani su ma su riƙa aikatawa. Allah ya sa mu dace. Ni a Darakana ina godiya. Garin ni'ima, wannan gari ne wanda yake sauko da ni'ima nan take, sannan kuma yana ƙara ruwan maniyyi, sannan kuma yana ƙara nishaɗi lokacin saduwa da mai gida, sannan yana maganin bushewar gaba. Ga wanda suke buƙata ɗai-ɗaya ko sari, ga nambar WhatsApp ɗinmu nan a ƙasa. Allah ya sa mu dace.